Duniya a tare da ku.
To madalla, barkamar dawa a cikin filin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahaya Hassan Iyata, ni ke jan ragamar shirin a wannan safiya, kuma kai tsaye muna tare da bakonmu, wato Dr. Girema Kyari, wanda mai sharhi ne kuma mai fafutukar kwato 'yancin bil'adama ne a Najeriya. Dr. Girema Kyari, muna maka barka da shiga cikin filin.
Barka shigowa.
To dakta, game da wannan takaddama ta matatar man Dangote da gwamnatin tarayyar Najeriya, har yanzu abin kullum yana ɗaukar wani sabon salo. Mun ɗauka cewa cikin 'yan kwanakan nan za a samu bakin zaren abin aurewar matsalai, amma yanzu haka akwai majalisar dokoki ta ce za ta kira wata bincike, majalisar dattijai ma ta ce za ta kira wata bincike, ga kuma badakaloli suna ta tasowa a ce ana sarrafa mai daga Malta, a'a an yi asarar ɗanyen mai na dala biliyan 10 wannan an karkatar da shi, kamar yadda shi Aliko Dangote yake zargi da sauransu. Kaga tun da farko abin da ya fara jawo wannan matsalai, yadda shi shugaban hukumar rarraba man fetur a Najeriya, shi Malam Faruk Ahmad, ya bayyana cewa sun gano cewa kamar Dangote na da wata manufa ta yi kaka gida a harkokin kasuwanci na man fetur a Najeriya wanda ake cewa monopoly. Sannan kuma ya bayyana cewa kamar Dangoten ma bai samu lasisi ba ya je ya fara sarrafa wannan mai. Sannan kuma man ma da yake sarrafa din kamar bai da inganci, wanda ake so a ƙasashen waje ya hi na Dangote kyau. Kaga irin duk binciken da ya biyo baya, me za ka kara mu da shi cikin wannan dambarwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ainihi shi Malam Faruk Ahmed, abin maganganun da yayi shine ya tayar da wannan magana. Ainihi in ka duba da wannan maganan babu ita, kuma mutane ba su san da ita ba, amma maganan ya buɗe baki ya gama mutanen duniya cewa fa wannan Dangote Refinery nan ba ta da license.
Ba ta da lasisi.
Ba ta da lasisi wanda ya kamata ta yi aiki a Najeriya. To kaga kuma shi Malam Faruk Ahmed din shi ne yake kula da maganar regulatory na wannan ta maganar mai.
Shi ne shugaban hukumar sa ido.
Sa ido na Ayyukan man fetur a Najeriya.
kan harkokin man fetur.
To mutum ne wanda kuma yani shi ne shugaba a wurin ya fita ya yi wannan maganan. A wanda ya nuna cewa fa wannan maganar da ya yi nan akwai wani abu kasa wanda a jim kadan bayan da ya yi wannan maganan, ministan fetur na Najeriya ya gudu ya kira su wani zaman fahimta. In ka duba an zauna shi da Malam Mele Kyari, shugaban NNPC, da kuma shi Malam Faruk Ahmed ɗin, da kuma sauran Da Aliko Dangote da kanshi.
Da Aliko Dangote.
Aka zauna aka fahimci juna. To da aka gama aka zauna aka fahimci juna, maganganu da ya fita wayansu an sani, wayansu ba a sani ba. To wannan ya nuna cewa fa a sakanin su din kila akwai wani abu ne wanda har yanzu mutane ba su gane ba. Shi yasa mutane National Assembly, Parliament, Reps da Senate duka suka ce to inda haka ne a bincika a san me yake faruwa.
Saboda a ganin su,
a ganin su akwai wayansu abubuwa wani kila a kasa wanda ba su sani ba. Akwai maganganun da shi Dangote yayi, akwai kuma maganganun da shi Faruk Ahmed yayi da kuma sauran mutanen. In ka duba jim kadan kuma bayan haka shi Malam Mele Kyari ya fita ya gama duniya cewa fa shi bai san da wannan maganar da Dangote
Bai da matatar mai a ƙasar Malta.
Eh, baya da shi, baya da shi, kuma makarraban wanda suke aiki tare ba su da shi. In akwai a fita a gaya duniya. To kaga wannan maganganu ne wanda babban maganganu.
A ce allura ta tono galma kenan.
Yawa, abin da yake faruwa kenan. To kuma ka duba shi Malam Mele Kyari ɗin mutumi ne wanda ko a cikin mutanen da suke tare wanda sun san shi, mutumi ne wanda bai da irin Handama, yana da simple life, kuma yana da gaskiya a cikin mutanen shi, yan uwan shi da Yana kwatanta gaskiya, an san shi da wannan abu nan.
handama. Yana kwatanta gaskiya.
Mutumi ne wanda bai daki duniya wani abu ba. Kullum a harkan shi gaba ki ka duba ta harkan yana maganar addini Islam ya zamu yi. To irin wannan mutum ba a san shi da wannan abun ba, shi yasa ma ganin mutane ma har yanzu yana wannan wurin. Inda a ce wani wanda yana da handama da yawa da waraka baya wurin.
Da yanzu an kama shi da badakala an sani.
An kama shi da badakala. To wani mutum ne wanda mutane suna ganin shi kamar fa shi bai damu da duniya ma ba, bai damu da abun duniya ba, bai sa ido a sai lalle na samu wani gida musamman wani iri wanda bai da shi a duniya ko abun nan ba, baya da wannan burin. Shi burin shi dai kawai Ya tafiyar da wannan abun, kuma shi masani ne akan wannan harkan mai. Shi yasa Buhari ya bar shi, shi kuma wannan shugaban ƙasa Tinubu da ya zo ya bar shi. To gaskiya shi Malam Faruk Ahmed, maganganun da ya yi nan shine ya tayar da wannan magana. To lalle.
Amma dakta, kamar laifi ne shi ke shine shugaban sa ido da lura da harkokin man fetur da sarrafa su da raba su a nan gida Najeriya. Ba gani ya gano cewar ya yi bincike ya gano Dangote na buga jabin mai, sannan kuma in lasisi ne kila ta hukumar shi zai biyo ya samu lasisi. Ya duba cikin rumbun bayanai, matatan mai ta Dangote bata je ofishin ta yi rajista ba. Sannan ya gano cewa Dangote yana kaka gida, don haka yana da iko ya hito ya gama duniya ga halin da matatan mai Dangote ke ciki. Ko kana ganin yin hakan cin huska ne ga Najeriya?
Haka ɗin nake maka, akwai abun da a ɓoye a ƙasa. Shi Dangote nan fa, lokacin da aka yi launching wannan abun fa, shugaban ƙasa da wanda suke aiki a man fetur duka, duk kuwa da kuwa yana wurin lokacin da aka launching din wannan Dangote.
Sadda shugaba Buhari ya ƙaddamar da ita.
To a lokacin shi kuma Malam Faruk Lawal ɗin yana, Faruk Ahmed ɗin yana nan tare da su lokacin da aka yi launching. To kafin a yi launching, me yasa bai gaya ma shi Dangote ba, kafin a yi launching ya kamata ka samu lasisi?
Ka zo wajen mu ka anshi lasisi.
Mu ne muka bayarwa, ka zo mu bayar. Me yasa bai faɗa haka ba? Ko kuwa me yasa bai gaya ma shi Mele Kyari cewa fa ka gaya ma shugaban ƙasa wannan kamfanin fa na Dangote bai da lasisi, ya kamata
Ba sai ya gaya mu 'yan jarida ba.
Ba sai an gaya wa mutanen duniya cewa gashi ba. A lokacin nan ba ya wannan ba, in ma babu kenan. Me yasa ba ya wannan a lokacin ba aka taru?
To amma ita kanta wannan sanarwar da yi, mun bibi labarin bayan ya hito daga fadar shugaban ƙasa, ya je fadar shugaban ƙasa ya gana da shi, ya hito kuma yake gaya 'yan jaridu cewa ga halin da matatan man Dangote take ciki. To me ya haifar da hakan?
In ka duba, shi yasa nace maka akwai wani abu kasa wanda mutane ba su gano ba, ana so a gane me yake faruwa. Shi yasa kaga Senate da Reps suka ce za su bincika din. Da bai yi magana ba. Shugaban kasa tsoho Buhari ya zo ya yi launching, ga Mele Kyari, ga mutanen manyan duniya, duk an taru aka yi launching wannan abu. Kafin a yi launching ya kamata, tunda shi lokacin da aka bashi wannan mulkin, Faruk Lawan ɗin, ina ganin shekara 2021 ko 22 aka bashi.
Faruk Ahmed.
To kaga ya nuna cewa ya jima akan wannan ofis ɗin kenan, ba wai jiya ko kowa abin aka ɗauke shi ba. Mutum ne wanda ya san wurin, kuma shine na farko wanda aka kawo shi a wurin bayan da aka yi unbundling NNPC, Yawa na NNPC ɗin.
Ya fara riƙe Aka rarraba hukumar.
To kaga mutum ne wanda ya san da aikin, ba wai wani wanda ba bai sani ba ne, kuma yana wurin kafin nan aka yi wannan abun. To me yasa yanzu wani shugaban ƙasa da ya zo, kuma wannan shugaban kasan akwai abin da ake magana cewa wannan mutumin wanda ya tafi da arewa ne, wannan na kudu ne, kuma ana so a yi sabotaging effort na mutanen arewa cewa me yasa za su yi, kuma Dangote ɗin mutumin arewa ne, kuma me yasa abu. To shi yasa da ya fita, yana shiga yana fita, ya kawo wani magana wanda hankalin duk duniya koma wurin.
ya rikita Abubuwan.
Shi yasa Dangote ya ce fa shi mutane su sani a shekarun shi 67, sauran mai shekara 3 ya kai 70. In ya kai 70 nan gaba, mene ma zai da rayuwa? Duk abin da yake ma akan duniya, akan Najeriya nan, akan duniya nan fa, yana so ya taimaka ma kasan nan Najeriya. Baya da wani buri nan gaba wanda zai ma kanshi ko wani in ba ta kasan shi ba. Kuma bayan da ya wannan magana, ka tuna fa wani shugaban ƙasa a Afirka ta kira, an kira Dangote, aka ce da Allah ka zo Ka zuba jarinka ta hanyar taki da kuma abin nan.
ka zuba jari. Nan kuma ya ce da zai yi mata a ban gannan kamfanin karafa.
Karafa ya ce ya fasa. Saboda me yasa?
An fusata shi.
An ga tafiya ta canja, an samu shugaban kasan da shi abin da yana baya duba Najeriya gaba ɗaya, shi inda yake duba kawai Lagos yake duba.
Shi yankin shi Lagos To amma wani abin ban mamaki, an matatan man baki ɗaya ma ya ce filin da zai wurin ma sai da ya biya dala miliyan 100.
kawai. Yankin shi yake dubawa. To kaga
Dala miliyan 100 ya biya asusun gwamnatin jihar Lagos.
Ya faɗa haka. To kaga kuɗin da ya biya nan, ai dole magana wai baya da license ai bai taso ba.
To me yasa To dakta, ko zarge-zargen da ake ta yi kamar a gwamnatin shugaba Tinubu ana kabilanci da yanki yana ƙara tasiri, kai kaga irin wa'annan abubuwan?
Abin da mutane suke tunani kenan, kuma in mutane sun yi irin wannan tunanin suna da gaskiya. Wannan maganar bata taso ba sai da shi wannan Faruk, Malam Faruk Ahmed, shi da ya shiga Fadar shugaban ƙasa sun gana kafin ya fita.
fadar shugaban.
Kila zai ya kasance irin makarabban mu in na yanzu Irin 'yan 'Yan fada, je ka yi ne.
'Yan fada.
Za a iya ce mishi ka je ka yi, ka je ka yi magana, zai yi magana. Saboda ba zai iya ce eh, ni fa ba zan yi wannan abun ba. Saboda ba a kan cikin gaskiya, mutane ba sa son gaskiya, kuma ba a fada gaskiya. Su abin da suke duba shi shine fa eh, wani irin me za mu samu, kar mu rasa abin da muke ciki, kar mu rasa
Abinda Bature ke ce mai interest.
Interest nasu suke dubawa.
Manufofinmu na nan gaba.
Eh, to shi yasa duk duniya suka ga cewa fa shi Malam Faruk Ahmed ya kamata ya resign, ya bar wannan matsayin nashi, ya sauka a wannan matsayin.
Akwai dan majalisar dokoki ma da ya ce ya kamata a dakatar da shi.
Abinda kuskure, abinda kai kana nan kana zama, inda ce sabo aka bashi wannan mulkin nan, aka bashi kila shi wannan shugaban kasa ne ya bashi, ya zo ya tar wani ya mishi hand over wanda bai san abin da yake faruwa ba, zai ya kasance ya ce fa eh, ni gaskiya lokacin da aka yi launching wannan Dangote Refinery ni ban sani ba, ban san abin da aka yi ba. A bincike ya nuna cewa fa Dangote baka da license, baka da lasisi. Wannan ma fa ya kamata ya kira shi ne ga mishi ba. To wannan mutum ne wanda da shi aka dama, da shi aka yi komai, amma ya shiga ya fita ya ce ga sabon magana.
Da shi ma a ce
To wannan inda a kasan waje ne, da inda Turawa ne, inda aka kwatanta gaskiya, ko ba musulmai bane su, da waraka sun sauka.
Da kansu ma za su
Zai sauka da kanshi ya ce fa ni Eh, wannan kuskuren da na yi nan ku yafe ni, na bar wannan aiki.
na yi kuskure.
In ma ya kai wannan level kenan. Amma zai iya ya kasance in an gaya mishi da gaske ne ma, in shugaban kasa ya gaya mishi ka je kai wannan maganar saboda mai sabotaging effort din wannan mutumin shi Dangote, ya ce a ni ba zan iya ba, na bar aikin naku.
In dai sai an haɗa kai da ni za a yi zagon ƙasa.
In cuce wani wanda yake taimakon raya ƙasa, in mu haɗa kai mu cuce wani, ba na ni za ku yi ba, ni na bar muku abin da naku. Bature zai yi haka, amma bakin mutum shi kullum abin da yake dubawa cikin shi, 'ya'yan shi da kanshi ya sani. Shi yasa ana samun koma baya. Kai da kai aka yi, da kai aka yi sata, in ma sata ne, kuma ka ce kai baka ciki, zai yi ne?
Bai
Ai ba zai yiwu ba. Shi yasa to mutanen mu, ai tafiya namu akwai, har yanzu akwai kura. Ya kamata mu gane, ya kamata mu san cewa fa tafiyan da muke ya kamata a gyara shi.
To dakta, Na ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, da irin su Femi Otedola, hamshakin ɗan kasuwa, da irin su Peter Obi, da irin su Akinwumi Adesina, shugaban Bankin Raya Nahiyar Afirka, duk sun hito sun yi Allah wadai da abin da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi, kuma sun ce wannan ma zagon ƙasa ne. Hatta shi Rabi'u Musa Kwankwaso ya hito ya ce ya kamata a ba matatar da abin da take buƙata ma a bata goyon baya. Da yawa daga ciki sun yi Allah wadai da irin wa'annan abubuwan, suke cewa ai wannan ma kamar zai tsorata wani 'yan kasuwa da ke ƙasashen duniya su shigo Najeriya su ce za mu zuba hannun jari. Kamar yadda shi ma yanzu Aliko Dangote ce da idan ya kammala harkar wannan matatan mai, to zai kafa wani kamfani kuma na sarrafa karafa a Najeriya. Tun ba kamfanin karafan mu tun lokacin shugaba Buhari an kashe biliyoyin daloli, da an ce 'yan ƙasar Rasha ma za su shigo su farfado da wannan kamfani na karafa da ke Ajaokuta, to ya ki tashi, ya ce zai kafa wani, amma yanzu ya ce ya fasa. Ya ke ganin maganganun da Allah wadai da waɗannan manyan mutane, 'yan siyasa da 'yan kasuwa, suka yi wa gwamnatin shugaba Tinubu?
Ai in ka duba irin su Alhaji Atiku Abubakar, su Femi Otedola, wayannan attajiri ne kuma 'yan siyasa ne wanda suka san abu da ke faruwa.
'Yan kasuwa.
'Yan kasuwa ne kuma sun san abu da ke faruwa a duniya. Kuma ka tuna fa shi Alhaji Dangote nan attajiri ne a duniya wanda a duk duniya ma shi ya zo kashi 55 a duniya wanda suke da kuɗi a ta hanyar kasuwanci kenan. To kaga wannan ya nuna cewa fa abin da maganganun da ya yi nan bai faɗa kan kunnen mutanen Najeriya kawai ba ne. Wannan maganganun da ya yi nan duk duniya su ne sun ji ta.
A ƙasashen duniya.
Dukka kowa da kowa duniya, attajiri kuma wanda suke kasuwanci, wanda suke investment, da kowa da kowa ya riga sani wannan. In ka tuna a lokacin da ya yi magana nan, magana kamar wuta ne ka saka a wani wuri haka, wutan ta tafi haka.
Tana balbali.
kamar Wildfire haka, wutan ta kama ko'ina, maganar ta ji ko'ina.
Haka Magana take tafiya.
Eh, tana tafiya ko'ina, duk duniya an ji ta. Kuma wannan maganganun da ya nan ba wani wanda nan gaba, ko na Najeriya ko na waje, wanda zai yi tunani ya ce zai saka jari a Najeriya. Wannan shugaban kasan namu ya riga nuna cewa fa shi bai damu da mutanen da su daga waje ba, balle fata ta ƙasar Najeriya dan gida. Shi Burin shi ya sata kuɗin gwamnati, ya sake amfani ya kakkama wayannan mutane duk wuraren nan ya zama nashi, shine burin shi. Shi yasa yana so kore namu na gida ya kuma hana saura wanda na kasan waje kuma su zo. In ba haka ba, me yasa haka wannan abun ya faru a lokacin nan? Wayannan mutane sun san abin da ya faru, shi yasa suka fita suka ce abin da shugaban kasa ya yi ba daidai ba ne, ya kamata a gyara abun saboda kar ya hana sauran mutanen zuwa Najeriya su sa hannun jari.
Wa'anda ke ana tsoratar da su.
Abin da yake Eh, shi abin da ke ce political instability yana korol da ba zai sa mutane su zo su yi invest a kasan ka ba an akwai political instability. Mene political instability din? Shi ne abin da ke cewa ba wai a ce wannan, a'a, ba haka Irin policies ne wanda na yau da kullum, ka kawo wannan tsarin, wannan ka yaka, ka yaka, to wannan zai hana mutane zuwa, zai sa mutane asara.
Muradu na siyasa.
Kasa a kasuwanci kuma abin da ake tsoro, ka zo ka saka kuɗinka kuma ya zama asara. To kaga shi yasa ya ce fa shi ku zo ku siya, na bar muku. Abin da Aliko Dangote ya faɗa.
Saboda ya lura kaman abubuwan da ake shiryawa din suna da ƙarfi sosai.
Shine akwai interest sosai, ana so a karɓa a hannun shi, kuma ba sa so. Me yasa aka ce shi yayi wannan abun?
To amma dakta, kamar yadda shi Aliko Dangote ce idan gwamnatin tarayyar Najeriya ta shirya da sai wannan matata ta bashi kuɗin shekara gaban shi, ana ganin shekara da shekaru gwamnati ta mallaki refinery ta gaza ci gaba da gudanar da su. Kamfanin da muke da shi na karafa bai sarrafa komai. A jihar Katsina ma akwai kamfani na gidan rodi wanda shi ma ƙarshe sai dai aka saida wasu 'yan kasuwa, wanda kuma capacity karhin su ba su iya ɗaukar ma'aikatan da ake buƙata, ba su iya sarrafa karafan da ake buƙata, shi ma dai jiya yau. Kana ganin yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya tana iya sayan wannan matata kuma ta ci gaba da gudanar da ita?
Ina zai yiwu? Ai ba za su iya ba ne. Ba muna da Kaduna Refinery ba? Muna da Warri Refinery. To ya aka yi da Port Harcourt din? Wani refinery din suna aiki ne yanzu? Ai ba sa aiki. So nawa ake cewa za a gyara, za a gyara, za a gyara? Ka tuna fa Buhari ya ce fa zai gyara su kuma ya sake yin sabo. An yi ne? Wanda muke da shi ma ba ya ba, balle maganan sabon. To shi yasa maganan wai a zauna wannan gwamnati ta saya kuma ta sake ci gaba da shi din, mutane ba su yarda haka ba. Kawai mutane abin da suke gani cewa fa me yasa dan arewa yake da wannan dukiyan, kuma da shi ya kamata, shi yake riƙe da shi, kuma a komai yana hannun shi.
dukiya,
Shi ne abin da shi shugaban ƙasar baya so, abin da mutane tunanin da suka yi kenan.
Wato wannan monopoly din na kaka gida, ana ganin aka ba shi Dangote dama na shekara 5, 10, zai iya zama shi ma wani sarki mai zaman kai shi kake.
To tsoro haka ne mutane, yawanci mutane tunanin da suke kenan. Amma kuma abin da gaskiya in ka duba mutane, abin da ya dame su, shi yasa me yasa wannan abin ya zo a wannan lokacin da ba yi magana ba. Lokacin wancan shugaban kasan Buhari ba yi magana ba. A yanzu nan aka zo aka yi magana, me yasa aka kawo wannan magana? To shi yasa mutane sun abin ya dame su.
Wannan kuma dakta, batun mai mara inganci, an ce bayan wannan shi Malam Faruk Ahmad ya ce man da Dangote ke bugawa chemical yi mai yawa. Kakakin majalisar dokoki ta kasa Honorable Abbas Tajuddin ya ji ya ziyarci wannan matata, an yi gwaji an gani, sai aka gano ma kusan man Dangote ya fi inganci. Me za ka ce game da wannan zargi na Malam Faruk?
Shi yasa ai shi Malam Faruk Ahmed da makarbansa duk hanyar da za su bi su ga cewa sun kawo ƙarshen Dangote Refinery a Najeriya za su bi. Ka tuna yana shiga fadar shugaban kasa, yana fita ya wannan magana. Kuma shi minista ya kira, aka zauna da Dangote, aka yi dariya, aka yi hada aka
Ta ciki na cikin ja Hausa.
To duk da haka aka yi magana, har yanzu da Bata mutu ba, har yanzu magana tafiya take yi.
bata mutu.
To kaga abin da yake faruwa gaskiya, su dai sun riga sun doka hanyar da suka doka su ga cewa wannan abun a karɓi a hannun shi ta kowane hanya, ko ba su karɓa ba su lalata tafiyar wannan Dangoten. Abun nan da mayin da aka goje aka ce yana da kyau, ya mafi sauran wanda ake na kasan waje. To wannan ya nuna cewa ya kamata a ci gaba da amfani da wannan, a kawo crude oil a yi refining, kuma ya zama cewa kaga kuɗin da zai refining, wanda kuɗin mai da ake magana ma zai sauka. To an ki abi wannan hanya. Hanyar da aka bi hanya ne daban wanda zai kawo mana matsala, wanda zai kai kasan Ma cikin matsaloli wanda kuma da kyar a samu fita ciki.
To dakta, akwai magana da ana taɓa ɓoye ta, ana taɓa ɓoye ta, amma mu ka san aikinmu na jarida, muna bibiya kuma muna bincike. Idan hukuma bata tabbatar ba, za mu ce ana zargi. Har yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya tana tsare da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, Godwin Emefiele, kan zargin badakalar da ya tafka lokacin da yake cikin ofis. Wasu na cewa a'a, ai akwai kuɗin gwamnatin tarayyar Najeriya wanda shi Emefiele ya amfani da su ya zuba hannun jari a cikin matatan mai ta Dangote. To ko kana ganin gwamnatin tarayyar Najeriya na ci gaba da kele-kele tana bincike da gano nawa ne Emefiele ya zuba a wannan matata a madadin ƙashin kansa? Saboda Emefiele an same shi ya karkatar da tiriliyoyin nerori na gwamnatin Najeriya wanda ya halatta ma kanshi. Ana tunanin ya zuba hannun jari a wannan matata. Ita kanta da gwamnatin ta ce za ta so kaso 20 a wannan matace ma ta ba ta zuba kuɗin ta bada, amma daga baya kuma Dangoten ya hito ya bayyana cewa a'a, duka duka gwamnatin Najeriya kaso 7.2 ne take da shi cikin wannan matata tashi. Ya kake ganin waɗannan zarge-zarge da ake tunanin ko suna ƙarƙashin ƙasa, sai lokaci ya yi kila watakila gwamnatin shugaba Tinubu ta hito ta ce a'a, ai mun gano Emefiele ya zuba dala biliyan kaza cikin wannan matata man ta Dangote, don haka yanzu kila kaso 50 muke da shi ko kaso 40 cikin wannan matata, ba taka bace kai kaɗai?
To in ka duba, shi shugaban kasan ya kamata ya sani, because a lokacin da yana hau bai majima ba ya sa kwamitin bincike
Emefiele.
A bincika Emefiele, ba ma Emefiele ba, a bincika abin da ya faru a CBN.
Duka duk wata aka aikata.
Dukkan abin da ya faru a CBN. Kuma ai an cire interim report in ka duba. To shi in ma akwai kuɗin da Najeriya ta riga ta bayar, kasan ta riga ta bayar ta CBN ma Dangote, ai waraka riga sani. In ma ba ya fi mu sani, saboda kwamiti ne shi ya nada, kuma aikin nan ana ta bugawa, an buga aikin nan. Kuma ai Emefiele yanzu yana hannu, ai baya office. Inda ce yana office ne zai ɓoye wayan wani abu. Yanzu
sai ma da ya bar ofis aka yi bincike.
Sai bai da office aka fara binciken nan. Kuma mutane sun san cewa fa in ma akwai, ai abubuwa da yawa sun yi magana, amma ba mu ji cewa akwai kuɗin da Emefiele ko a matsayin shi na mukarraban gwamnatin Buhari, a matsayin na CBN governor, ya ba da wani rance ko ya ba da wani taimako ko ya ba da wani kuɗi a matsayin na kanshi na as an individual. Har yanzu dai ba a ji wannan labarin ba. Kuma ai shi Aliko Dangote ya musunta, kuma ya kasa magana da ya yi, ya ce shi fa shekarun shi ya kai 67 duniya, maganan duniya yanzu nan gaba ya yi wani abu ba daidai ba ne, shi babu shi ya ce. Kuma ya ce bai zai ɓoye komai ba, ya kamata gaskiya ta fade a fade shi. Kuma maganan da ya faɗa nan duk gaskiya ne, zahiri ne, haka ya faɗa. To kaga mutum da ya faɗa haka, in ma akwai wani abu, a'a akwai bashi da aka bani, a'a akwai wani taimakon da aka bani, a'a shi Emefiele a matsayin shi na ɗan ƙasa akwai kuɗin da ya saka a ɓoye da ya faɗa. Amma wannan magana bai faɗa ba, ya faɗa maganan shares. Kuma abin da ya faɗa nan, ana gani kamar shi ne gaskiya. Amma tunda shugaban ƙasa akwai kwamiti, akwai kuma abin nan, kuma shi ma ya ce an bincika, kuma tunda majalisa za su bincika, ina fata da majalisa za su bincika su cire mana report da kuma kowa da kowa zai gani. Kuma 'yan jarida
Kada a dogara da batun fara shugaban ƙasa kaɗai, kada a dogara ga maganganun Aliko Dangote kaɗai, su majalisun dokoki da majalisar dattijai ta bincike ta ba 'yan ƙasa rahoto kake nufi?
Haka kuma ba ma wannan ba, ai akwai irin kungiyoyi na zaman kansu, ya kamata su ma su shiga su samu irin me yake faruwa a tsakanin irin wannan wuraren.
Tunda 'yan ƙasa na da ikon jin bahasi.
Suna da ikon. Kasan akwai abin da ake ce mishi Freedom of Information Act, wanda kuma Haka za su rubuta su ce ka abin da yake faruwa mu ma Muna so mu sani.
'yancin samun bayani. mu ma muna so mu sani. Mu wakilci 'yan ƙasa.
a Matsayin su na 'yan ƙasa kuma kungiyoyi na yin gaskiya na taimaka na al'ummar na Najeriya. In sun bari a mutanen majalisa, kasan majalisa yanzu sun haɗa kai da shugaban ƙasa.
Kana ne majalisar kamar 'yan amshin shata.
Hankalin su- Ya amshi shata, kasan ba sa faɗi gaskiya. Ka duba abin da ya faru ma Ndume, an cire shi an kawo wani daban. To kaga duk wanda rana ɗaya, kaga duk abin da kaga an kafa da ka ce ba haka ba ne, za su kore ka, za su suspending ɗinka ko kuwa su ce su karɓa matsayin kana da matsayi a wurinka a karɓa.
Rana ɗaya kawai an
To kaga shi yasa mutane ba su da
Dakta, ka kawo maganar Sanata Ali Ndume, kana ganin shi ma ba a mai adalci ba a wannan, kuma hakan ya ƙara tabbatar da majalisa 'yan amshin shata ce?
Haka ne, because abin da sun riga sun nuna duniya cewa haka ne fa.
Ba wai ma haka ba, su ne suka nuna duniya.
Suka tabbatar da su rubber stamp ne.
Suka tabbatar. Takarda ne aka rubuta musu, leta ne aka rubuta, wasika ne fa party chairman na APC national suka rubuta cewa ku yi amfani da wannan. Kuma ka sani, wannan zaman da suka yi nan, tun da APC ne ta rubuta musu takarda, ya kamata caucus na APC su ne ya kamata su zauna, ba yi shi Senate President bai kamata ya yi announcing a floor abu na party ba.
Abu na party, na jam'iyya.
Na jam'iyya.
A yi shi a zauren kasa baki ɗaya.
Bai kamata a yi shi ba, because ya kamata a yi shi a zauren nasu Na APC ai suna da caucus ai.
Sanatocin jam'iyyar APC.
Su yi karanta ga abin da ya faru a caucus meeting nasu, ko indo su rufe ƙofa su yi, ko dai su bayyana ma mutanen jarida. Wannan ya kamata su yi a wurin.
In sun ga dama ma su haɗu wani gida.
In sun yi a wurin, sai su ce fa shi Ndume ɗin, Senator Ndume, a kira shi, shi ma yana cikin su, su zo na tare da shi, ka yi laifi, za mu doka mataki a wurinka a floor tun da ka yi principal officer ne.
Kuma ɗan jam'iyya ne.
Dan jami'a ne. To in sun je floor din, a matsayin shi na principal officer, ya yi maganganun da bai dace ba, kuma maganganun da ya ɗin karya ne, ba gaskiya ba ne. Saboda haka wanda yake karya bai kamata ya riƙe wannan matsayin ba. Sai su fada, ya fada ka a cire, a karɓa a ba wani.
Sai a ji bahasi ma daga wajen shi.
Yawwa, a jin daga bakin shi ne ya kamata a caucus nasu na APC. Bai kamata a floor of Senate ba. To amma abin da suka yi, mutane sun gane cewa fa su din ma da executive din ma da shugaban kasan ma duka ɗaya ne.
Kenan ba majalisa da ke regulating, tana bibiya, tana cewa bata yadda ba ko ta yadda.
Babu. Babu.
Da executive din da su 'yan majalisar duk sun zama ne.
Sun zama ɗaya. To in sun zama ɗaya, to ai kasan ta shiga uku. Shi yasa ka gani yawanci abubuwan da yake faruwa ɗin nan.
To kuka ce an yi kuskure kenan da aka ce shugaban kasa dan APC, shugaban majalisar dattijai dan APC, shugaban majalisar dokoki shi ma dan APC, duka jam'iyya ɗaya, Najeriya ta taka kuskure.
A wannan ba haka ba ne. Wannan ai zaba ka yi, ba shi ba ne matsalan mu. Matsalan mu din, kaga ya kamata su gane cewa fa da yanzu shugaban kasa
To ai da aka zaɓa din, ana ganin wanda ma shugaban ƙasa ke so da masu duk su aka zaɓa.
Su aka zaɓa.
Kakakin majalisar dokoki Abbas Tajudeen shi shugaba Tinubu ke so, shi ma Sanata Godswill Akpabio shi shugaba Tinubu ya ce a zaɓa.
Haka, amma abin da muke buƙata shine fa da aka zaɓe su, in sun shiga sun zauna a Senate floor na House, ya kamata kayan da za su saka da hulan da za su saka din, hulan Najeriya, ba wai Eh, za mu gyara Najeriya ne.
Ta 'yan Najeriya.
Ya za mu yi mu gyara Najeriya? Su daina duba mutum a wannan mutumin, wannan maganar da ya yi nan, ai dan adawa ne wannan, ko yana tare da mu, ai yana adawa da mu, baya son wannan mulkin. Su daina wannan. Shi maganar da ya faɗa nan gaskiya ne, da ga ina maganar ya taso? In ba gaskiya ba ne, a gaya mishi ba gaskiya ba ne. Bai kamata ya kawo kariya ya magana a wannan wurin da ana respecting nashi ba. Amma abin da yake faruwa, su abin da suke dubawa, kar ko gaskiya ne wannan jami'an mu ne, mu ɓoye da alakar mutane su sani. To haka din ba zai tafi da kasan ba. Abin da ya kamata su yi shine fa shi ni shugaban kasan da aka zaɓe ni, ni shugaban kasan Najeriya ne gabaki ɗaya, ba na APC ba ne ko ba na PDP ba ne, shugaban kasan Najeriya gabaki ɗaya.
Ina wakiltar al'ummar Najeriya.
Al'ummar Najeriya ne. Amma muddin in kana duba cewa kai shugaban kasan APC ne, to kaga akwai wani ɓangaren da ka Ka ɗauka kuma baka yi ba inclusivity.
Ka ɗauka. Ba balance.
Ba ka riga ka bar wayansu ɓangare wanda su kuma zaman kansu suke yi, ba zaman kowa ba ne. Kai ka kamar misali yanzu ai kayan da ake rabawa na palliative, yawanci kayan da aka kai ma state nan, su mutanen state governors in sun tashi sai su ba mutanen APC, su bar magana mutanen APGA da PDP da sauran party duk su manta. Haka din kaga abin da yake kawo matsala a kasan kenan.
To 'yan APC su kaɗai ke da yunwa?
To Abin da yake kawo matsalan kenan.
Koko?
Kaga in an zaɓe ka, in ka shiga office nan fa, kai ka zama shugaban kasan 'yan Najeriya ne. In ma gwamna ne, kana wakiltan jiha ne gaba ɗaya, ba wai wani ɓangare na political party ba ne, a'a.
To dakta, bari mu shiga batu na biyu, kasancewar lokaci kusan mun tsaya kan batu na farko ya ɗauki mu dogon lokaci.
haka
Shugaba Tinubu ya aike da ba buƙatar a tsawaita wa'adin sufeta janar na 'yan sandan Najeriya, wato IG kenan, ya zama zai yi shekara 4 cif kan karagar wannan mulki ta sufeta janar na 'yan sandan Najeriya, wanda ya bayyana cewa kamar hakan zai taimaka mashi ya aiki tare da shi. Ya ka fahimta da mai da gyara kundin wannan doka ta 'yan sanda? Yanzu haka majalisar dokoki ta amince, majalisar dattijai ma ta amince, an gyara dokar 'yan sanda. Yanzu IG Zai yi shekara 4 ne akan wannan kujera tashi. Da wannan watan da zai kama shekarun aikinsa sun cika, zai yi murabus ya bar wannan kujera, wanda ke biye mai shi ma na bayan shi masu burin su ga aikin dan sanda sun zama IG IG, su ma su zo ga fili. To amma yanzu an tsaida wannan. Ya kake kallon wannan gyaran doka ta 'yan sanda da aka
Ai wannan abin da aka yi kowa ya sani, ai ba ɓoye ba ne. Ana so a riƙe wannan IG ya yi musu zaɓe na 2027.
Har sai an ƙara wani zaɓen shugaban ƙasa.
Shekara 4 aka ce mishi, aka ce kaga za a kara mishi 4 years kenan. To kaga wannan shi zai yi zaɓe kenan, kuma mutumin shi ne aka kawo, kowa ya sani.
Mutumin wa?
Mutumin shugaban kasa ne. An san irin alakar da suka yi a da, an sani. Akwai hotunan da ya yawo da, wanda da tare suke, kuma ya kawo shi a sai IG, duk abin da ya faɗa akan duniya nan zai mishi. Shi yasa ake samun matsaloli a tafiyar mulki, saboda kai interest naka a zo a canja tsarin wani fuska na wayansu laws, a zo a canja Dokoki saboda kai ka samu biyan bukatanka, saboda kai ka samu biyan burinka, a zo a canja wayansu abubuwa saboda lokaci kaɗan.
dokoki.
Abun kuma wanda kai da kanka kasan cewa zai kawo matsaloli.
Zai kawo.
Wannan mutum fa riga ya yi lokacin shayi. Aka ce September, muna July yanzu, August, September nan zai bar aiki. Mutumin da ya bar ya lokacin aikin shi yayi Inda ce kasan waje ne, za a ce fa ko ka yi 35 ko 60, za a ce a ina gaji na bari.
Ya cika shekaru 30.
Amma a nan saboda handama, in za a kara maka ko shekara 10, aka ce eh, za ka yi aiki.
Za ka iya.
Za ka iya.
Ko baka da lafiya ko
Ko baka da lafiya, ko ya kamata ka huta, ya kamata ka je ka huta da iyalinka. Kai aikin nan, aiki ba zai kare a duniya ba.
Neman kuɗi ma ba zai kare.
Neman kuɗi ba zai kare ba. In an baka Abuja ne, zaka ce a kara min Lagos. In an baka Lagos, a kara min Niger State. In ka zama kana kai ne ga Najeriya gaba ki tana hannunka, sai ka ce a bani India. Ina zai kare? Haka za ka je ka mutu wata rana ka tashi a gaban mala'iku. To abin da yake faruwa shine ya kamata mutane su gane.
Aji da Kowa abu da na sani a dakta, da kowa abu da na sani kan harkar tsaro, kowa na so ya zama shine shugaba. Yanzu haka na san a tsarin 'yan sanda da yawa waɗanda ke bayan shi IG na anzuwan da sun kai DIG, kullum burinsu su ma za a ce sun zama IG, sun zama. Kana ganin wannan zai kashe karsashi irin mora da aka sani ta jami'an tsaro, kowa na so ya zama, a ce ya zama kwamanda ne, a'a na zama ni ne chief of kaza, zai kashe koko dai in zai hakan za ta tabbatar da tsaron kasa, wanda ke da kwarewa shugaban kasa yana dama ya ci gaba da aiki da shi?
Ka san a lokacin Buhari a sojoji ya wannan abin ya faru.
Ya kara masu Buratai.
Ya kara masu Su Buratai lokacin nan. A lokacin mutane da yawa sun zo, ga major general yana barrack baya komai, an bashi wani ƙaramin office, brigadier general, lieutenant colonel, colonel, akwai da yawa, saboda promotion nasu ya yi hangin abubuwa da yawa. To kaga wannan abun da aka fara nan, shi yasa ce maka saboda interest na mutum da zai za a bata abun gaba ki Yanzu wayanda suke DIG da kuma sauran fa, kaga su burin su Har da corporal da last wanda yake da abinan igiya ɗaya, tunanin shi ya yi gaba ne.
tsarin kasa baki. sai dai su taya suna tafiya.
To in na gaban na bai yi gaba, ya za ka yi gaba? To kaga
wani bai kara gaba, wani bai zo.
Wani bai zo ba. To kaga wannan ya riga bata abin da ake ce mishi motivation. Yanzu lack of motivation, wani ma da ya ji wannan abun
karsashi na aiki.
Yes, wani ma da ya ji wannan abun fa, shi gaba ki da fa hankali shi ya tashi, saboda ba ya mishi adalci ba. Ya kamata a yi musu adalci. Adalci shine ya kamata lokacin, tunda lokacin shi ya abar shi ya tafi. A fara wannan dokokin, dokan da aka yi, a fara daga wanda zai zo in ma suna so, ba da wannan ba ne. Amma su saboda interest nasu yana kan wannan, shi suka ce a fara da wannan. Kuma tuni mutane National Assembly da Reps abin nan sun yadda. Saboda me yasa? Na ga maka da fari nace dukkan su sun zama ɗaya.
Ƙwaryar sama da ta ƙasa, in ji Hausa.
Sun zama ɗaya duka, ba a yin gaskiya.
To na mai na kenan.
Shine ba sa yin gaskiya.
To shirin Afirka Gari ya Waye ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna da Dr. Girema Kyari, wanda mai fafutuka ne kan 'yancin bil'adama kuma mai shari'a kan al'amuran kullum. Za mu je hutun takaitaccen lokacin, buɗe layukan wayar mu kuma mu ba ku dama ku shigo cikin filin, ku dakace mu. Muhammad Bello.
Hello.
Yawa, me za ka ce game da rikici da ake tsakanin gwamnatin Najeriya da ta kuma matatan mai Dangote da kuma IG da aka kara ma shekara 4, wannan abubuwan guda biyu cikin sakan 30 da Allah?
Wannan duk ba talata suka yi tsakanin su don suka sani, saboda ai kamata ya yi in dai akwai son ci gaba, su gwamnati su ba Dangote mai don saboda ya tace don a sayar da ma 'yan Najeriya cikin sauƙi, don saboda ni in ana ɗauko shi da waje ana Dangote na tace mai, za ka ga competition ya shiga. In competition ya shiga, dole dole za ka ga an samu sassabcin rayuwa. Don haka dole wanga ya yi sassabci, wanga ya yi sassabci. A nan of the day ɗan Najeriya shi mai da arha don a samu sassabcin rayuwa.
To IG da shugaba Tinubu ya buƙaci a ƙara mai shekara 4, me ra'ayinka?
Ra'ayi abin da kamar abin da to ni an laifi ne. Ai bai da laifi, ni ban ga laifi ne.
Wasu da ke wa'anda ke biye ma IG, kamar wa'anda ke DIG, wa'anda ke so su zama su ma 'yan sanda, kamar an kashe masu wannan dama.
Kashe musu wannan dama, shi yanzu yana yadda ya ɗauko wanda ba masoyi ne ba don mi? Don gudun kai wani abu ya biyo baya, don yana gani abin da ya faru Nijar. Don haka dole ya ɗauko wanda a kusa gare shi, wanda ya yarda da shi, wanda ya aminta da shi, ya yarda da aikin aiki. Don haka shi ya sa ya yarda da cewa ya tuho ya kuma ƙara shekara 4.
To muna godiya, shi ya zaɓi wanda ya yarda da shi ya yi aiki tare da shi. Muna godiya Muhammad Bello daga jihar Zamfara da wannan gudunmuwa taka a cikin filin. Ga wani kiran nan. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaika sarwa ke magana, ka ɗaga murya.
Kana waya da Sani Argungu.
Sani Argungu, me zaka ce cikin shirin?
Abinda zan ce, maganar zanga-zanga.
Na'am.
Allah Tinubu ya dawo da tallafin mai, domin tun ba mu yi to mun kai zanga-zanga mun kaɓa da ƙasar mu ba. Sai ya gaya mana ga lokacin da zai aji na cewa zai sauke mai. Sai yi magana muna iya neman hutu.
Sani.
Da hankuli sun jarinmu ya kare mu mutu.
Sani.
Yan kasa na karewa, matasa na zuwan banza. Jiya babanka ya ce wai matasa ba su da aikin suna zaune eh.
Sani.
Ina jin ka.
Ka ɗaga murya, ka ɗaga murya.
Na ce shugaban kasa mu ba ya ce zai ba mu so zanga-zanga ba. Saboda ga ƙasashe nan ya zangara a Kenya. Ga matasa na har ba su koma gida ba. Mu su gaya mana ga lokacin da suka sauke mai. Mu kara masa uzuri, amma sai mun shanye jarin yunwa ya kashe iyayenmu da suka tsufa. Suna da ulcer ba su iya hankulin yunwa.
Sani. Sani.
Bai mana adalci.
Sani.
Ina ji.
Sani, ka ɗaga murya. Ba a gani shi tallafin man nan kamar bashi da ake cewa ana biya, yanzu kuma an daina ciwo bashi.
Ina jin ka.
Na ce ba tallafin mai da kace a dawo da shi, da bashi ake cewa ana biya, yanzu kuma an daina ciwo bashi. Ba a gani babu magana tallafin mai?
To a ciwo bashi din, in an ka ciwo bashi, mu mun yadda a mai da tallafin mai a ciwo bashi. Ya fi wahalar da an ka jefa mu na shekara ɗaya, adadin mutum nawa ya kare yanzu?
To yanzu me zaka ce
Kasa na karewa.
Me zaka ce game da rikicin mai da ake yi da gwamnati da Dangote?
Gaskiya ganin mai shi dai Dangote gaskiya bai da tausayin talakawa. Amma gwamnati sai masa adalci, kishin gida, su ba shi mai domin yan kasa su samu sauƙi, wanda za su hidda waje sai su fidda waje su wannan ciwon.
To muna godiya, muna godiya Sani Argungu, ka kashe wayarka.
Sannan shi kuma aiki wani ci gaba ne aka samu da za a ƙara mai wa'adi? Ya fi kowa ilimi a ƙasa, wa'adinsa ya kai, sai ya koma gida.
To muna godiya Sani.
Fatan
Muna godiya Sani Argungu daga jihar Kebbi da wannan gudunmuwa taka. Ga wani, to za ga wani kiran nan mun rasa shi. Har yanzu dai muna ci gaba da ɗaukar kira kirayen ku. Dr. Girma, ga wani kiran na ya riga ya shigo. Hello. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga da ake kira?
Sunana Musa Abdullahi daga Kaduna.
Musa Abdullahi, a gurguje me zaka ce a cikin shirin?
Gaskiya ni ina goyon bayan zanga-zanga. Saboda a lokacin mulkin demokradiyya muke, kuma zanga-zanga yana ciki ɗaya daga cikin abubuwa na
Kwatan 'yanci.
Na kwatan 'yanci.
To a cikin sakan 30 me zaka ce game da rigimar matatan mai ta Dangote da gwamnatin Najeriya?
Gaskiya matatan man Dangote ina kyauta zato za ta taimaki talakawa. Saboda haka gwamnati yanzu ta bashi man da zai tace. Muna sa ran in Allah sa da idan wannan Ta ci gaba da aiki, mai yana iya komawa 150.
To me za ka ce cikin shakan 15 gaba da IG da aka kara ma shekara 4?
Ni gare ni wannan son rai ne. Akwai kan ƙananan 'yan sanda da za su ɗago. Saboda haka in ni a gani na kawai ya ba da hanya wani ya hau. Ga maganar tsaron nan, rashin tsaro, 'yan sanda ya kamata a ce sun ɗauki, sun yi jagora na wurin faɗa da rashin tsaron nan. To amma an kasa komai.
To muna
Saboda haka ina cikin abin da yasa nake son a je wannan protest, gwamnati ta san me ake yi.
To muna godiya ƙwarai, sai wani lokaci in ka shigo cikin shirin. To dakta, mun daina ɗauka kiraye-kiraye, cikin minti 2. Zanga-zangar nan, kai me matsayi ga ita? Mutane suna ta magana sai sun fito, suna cewa a miye matsayi ka? Miye matsayi?
Ai in ka duba zanga-zangar nan, jiya shugaban kasa ya an zauna da gwamnoni, kuma an ka duba kalamun gwamnoni da suka fada, su suka ce su ainihi ba su san
Ba su ma ga dalilin da za a je.
Yawa za a je ba. To kaga wannan ya nuna cewa fa ba a faɗa gaskiya. Ya kamata gwamnoni ya kamata su gama shugaban kasan gaskiya. Su suka ce ai ba su ma san me yasa matasan Najeriya ko kuwa 'yan Najeriya su yi zanga-zanga, wai suka ji ba sani ba. To kaga anan wannan ma matsala. Kaga an ba in kana so a gyara abu, ya kamata a faɗi gaskiya a gyara ta. Amma rashin faɗin gaskiyan zai lalata abun. Kuma bayan haka sun zauna da sarakuna, amma maganganu da aka yi da sarakuna bai fita ba har yanzu, mutane ba su sani ba. Wannan ya nuna cewa shugaban kasa din abun ya dame shi, kuma shi da kanshi ya fita.
To dakta, kai ana ka fahimta, kana ganin matasa dai su je su nemi 'yancin su, su fita wannan?
A wannan demokradiyya muke ciki. Kaga romon demokradiyya ne.
Yanci.
Neman yanci, irin zanga-zanga, zaman lumana, yanci ne wannan. Amma ya kamata in za a yi, a yi a cikin lumana, kar ya barke ya zama Tarzoma kuka fada.
tarzoma. To muna godiya ƙwarai. A madadin shi Dr. Girma Kyari mai fafutukar kare 'yancin bil'adama, sai ne Yahaya Hassan iya tare da na jagoranci filin a wannan safiya ke cewa a yi Juma'a lafiya.